Yara mala ko ku sha mata a sai kun tara kanku don tsoho baya da wannan ku shu ko ku sha mata sai kun tara kanku. Shago na yamma na sani idan yaron ba ko shi a ga.
An taka dambe na gaba a halin yanzu tsakanin Manon Garkuwar Cindo na ɓangaren Gurmaɗa, a shi ke da baƙin wando da wani racin a hori gehe baya, sai kuma Autan Sanin Gidan Ɗankan da shi ke da baƙin wando. Ga damben nan dai za a fara ɗauki ba daɗi. A wannan filin dai ba da jimawa ba shi Manu ya samu nasara da ya bige Autan Sanin Gidan Ɗan Kande. To amma gashi nan ya zo neman fansa ko za ta samu. Ga damben nan dai. Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, Manon Garkuwar Cindo. Ga damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Manon Garkuwar Cindo da Autan Sanin Gidan Ɗan Kande. Ga damben nan dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga damben nan dai. Autan Sani, Manon Garkuwar Cindo shine da damben. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai har yanzu. Ya kai mai bugu da mangare. Ga damben nan dai. Autan Sani dai ne ke tabiya Manon Garkuwar Cindo. Ga damben nan har yanzu dai. Autan Sani, Manu. Ga damben nan dai har yanzu. Manu da Autan Sani. Ga dai damben nan har yanzu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai Manu da Manu Garkuwar Cindo, Autan Sani, ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Manu ya riƙe shi.
A sha ruwa a koma aiki. A sha ruwa a koma aiki.
Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo.
Sani ya ce
Kowannen su dai ya harzuka damben yake so. Gashi nan dai an riga an hura musu yayin da kowa ya ce bai buƙatar shan ruwan. Ga damben nan dai har yanzu. Manon Garkuwa ya yi ma Manu kawa. Manon Garkuwar Cindo da Autan Sani Gidan Ɗan Kande. Ga damben nan dai. Manu ya mai kawa. Kawa biyu lokaci guda. Autan Sani Gidan Ɗan Kande da Manon Garkuwar Cindo.
A saki, a bar gama. A saki. Za a yi, ba fashi. A jira, a jira, a jira. A alƙali na, alƙalin wasa ce a jira. Kafin a sake.
Damben nan dai nasu yana son ya rikice. Yayin da Autan Sani ke ce ma Manu kai mace ne wallahi.